Kanin labaran duniyar. Yayin da damunar bana ke shirin kankama a wasu sassan Najeriya, gwamnatin ƙasar ta yi gargaɗin samun ambaliya a jihohi 30 har da birnin tarayya Abuja. A jamhuriyar Nijar ko bayan share watanni 8 al'umma na cikin zulumi a Maraɗi sakamakon ɓarnar da ruwan sama ya yi, an ƙaddamar da wani katafaren aikin magudanan ruwa. A ƙasar Gabon a gobe Asabar za a buɗe rumfunan zaɓen shugaban ƙasa tsakanin 'yan takara takwas. Ƙasar China ta sake mayar da martani da harajin kashi 125 kan Amurka a ci gaba da dambarwar tattalin arziki da ake yi a duniya. To ga labaran bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta gargaɗi jihohin ƙasar 30 da birnin tarayya Abuja kan su yi shirin fuskantar ambaliyar ruwa a damunar bana, a daidai lokacin da tuni aka fara ganin faduwar damunar a wasu sassan ƙasar. Gargaɗin da Najeriya ta aike ga jihohi 30 ta ce yankuna ko kuma garuruwa 1,249 ne ke cikin haɗari na iya fuskantar ambaliyar a damunar bana. Gargaɗin da ke zuwa a wani yanayi da har kawo yanzu wasu 'yan ƙasar ba su kammala murmurewa daga ibtila'in ambaliya da suka gani a bara ba. Ministan albarkatun ruwa na Najeriya Joseph Utsev a jawabinsa gaban zaman taron tattara bayanai kan matakan tunkara ambaliyar da ya gudana a Abuja ya ce matsalar ta ambaliya babban ƙalubale ne da yake da alaƙa da yanayi. Bayan zulumi na kusan watanni 8 da al'umma suka shiga sakamakon barnar da ambaliyar ruwa ta yi wa garin Maradi a bara, mun kaddamar da aikin gina magudanan ruwa, rufe ramuka da samar da hanyoyi wanda zai laƙume sefa biliyan 15 da nufin wato rigakafin matsalolin ruwa a damunar bana. An aza harsashin ginin ne a unguwar Bagalam inda ambaliyar ta fi shafa. Gwamnatin jihar Maradi Isufu Mamman ya bayyana cewa barnar da ambaliyar ta yi wa garin na Maradi tana da yawa sosai, inda ya ce mutane da dama sun rasa gidajensu, abin da ya sa suka tashi tsaye domin daƙile matsalar. A ƙasar Mali an kama ɗan jarida Alfosini Togo wanda shine babban daraktan wata kafa yada labarai. An kama ɗan jarida ne bayan wata wallafa da ya caccaki ministan shari'a na ƙasar Mamoudou Kosogo tare da zarginsa da aikata ba daidai ba. A yan shekarun nan dai 'yan siyasa da mambobin ƙungiyoyin fararen hula a Mali na fuskantar ɗauri a kotuna yayin da wasu ke jiran shari'a. Ana alakanta halin da mutane ke tsintar kansu da yadda suka bayyana ra'ayinsu ko kuma sukar gwamnati, abin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke nuna damuwa a kai. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A ƙasar Gabon a gobe ne za a zaɓi sabon shugaban ƙasa tsakanin 'yan takara takwas da ke fafatawa. Tuni gwamnatin ƙasar ta ayyana gobe Asabar a matsayin ranar hutu domin baiwa masu rijista a larduna damar yin balaguro. 'Yan adawa dai sun damu ganin yadda suka ce shugaban mulkin sojan ƙasar na amfani da kadarorin gwamnati a yaƙin neman zaɓe. Ɗaya daga cikin alkawuran da shugaban mulkin sojin ya yi shine ayyana yaren Hausa a matsayin wanda gwamnati za ta yi amfani da shi. Ƙasar Ivory Coast da ke kan gaba wurin fitar da koko a duniya na shirin ɗaukar mataki da zai iya sanya abin da ke wato take fitarwa ya tsada a Amurka sakamakon matakan da shugaba Donald Trump ya ɗauka na haraji. Gwamnatin Amurka dai ta sanar da ƙarin haraji kashi 21 kan Ivory Coast kafin daga bisani ta dakatar da shi na tsawon kwanaki 90 a ranar Laraba. Da yake tsokaci a Abidjan, ministan ayyukan noma na ƙasar Kobenan Kosi Adjomani ya buƙaci Washington ta sake duba kan matakin. An zargi jagoran 'yan adawa a Tanzania Tundu Lissu da cin amanar ƙasa sakamakon wani tsokaci da masu gabatar da ƙara suka ce yayi cewa al'umma su yi tawaye tare da hargitsa zaɓe a ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar China ta mayar da martani kan harajin da Amurka ta ƙara mata, inda ita ma ta ƙara adadin nata harajin da kashi 125 bayan da shugaba Trump ya sanar da lafta mata harajin zuwa kashi 145. Wata sanarwa da hukumar da ke bibiyar haraji da harkokin kasuwanci a China ta fitar ta ce duk harajin da Amurka za ta sake kakabawa China babu tabbacin yayi wani tasirin a zo a gani ga tattalin arzikinta. Gwamnatin Beijing ta ce za ta ɗauki matakan da suka dace wurin tunkarar duk wani ƙalubale daga ƙasar ta Amurka.
Shugaban Amurka Donald Trump na ci gaba da matsakaimi wurin ganin Rasha ta tsayar da yaƙin da ta share shekaru 3 tana gwabzawa a Ukraine. Duk da ya nuna damuwa kan yadda shugabannin ƙasashen biyu Volodymyr Zelensky da Vladimir Putin ke jan kafa dangane da batun. Wasu hotuna da kafar yaɗa labaran cikin gida a Rasha ta wallafa ya nuna yadda Witkoff, manzo na musamman ga shugaba Trump, ya bar wani otal. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International. To yanzu kuma sai labaran tattalin arziki da kasuwanci, inda Azima ta shigo, na ga sai kyalkyala dariya take, ko ta taka dala ne?
To da alama ne. To riba a Najeriya dalalan mai ne ke hasashen yiwuwar karyewar farashin man na fetur nan gaba kaɗan sakamakon yadda matatar man Dangote ta fara sayar musu da man da takardar kuɗi ta naira saɓanin dalar Amurka. To wannan mataki ko ya biyo bayan umarnin da zaman majalisar tattalin arzikin Najeriya ya yi a tsakiyar makon nan, wanda ya umarci NNPC ya koma sayarwa da man, wato ya koma sayar da man na fetur ga Dangote da takardar kuɗi ta naira. Kuma kwana guda tsakani ne aka ga yadda cikin sauri attajirin na Afirka ya sake zabtare farashin man da kusan naira 20 daga yadda yake sayar da shi a baya, wato lokacin da kamfanin man ya koma sayar masa da mai a dala. To matatar man ta Dangote ta mayar da farashin kowace litar man guda zuwa 865 ga dillalai masu saya daga gurinta, wanda ke nuna ragin naira 15 daga tsohon farashin man na naira 880. To da yake mun yi batu na man fetur, bar mu leƙa Masar, ƙasar da ke sanar da ƙarin farashin man fetur karan farko a cikin shekarar nan, duk da matsi da hauhawar farashin da al'ummar ta ke fama da shi. Mahukuntan ƙasar ta arewacin Afirka sun sanar da ƙarin kashi 15 akan farashin man bisa umarnin asusun bada lamuni na duniya IMF, wanda ya tilasta lallai ƙasar ta rage tallafin da take sawa a ɓangaren na mai gabanin ta iya samun kunshin lamunin dala biliyan 8 daga gare shi.
Ƙasashe irin Najeriya.
Haka, kasan dama shi wannan ai asusu na IMF ya ƙware wajen bayar da baiwa gwamnatoci wato shawarar tsaurarawa al'ummarsu, amma kuma in ka lura ai a su manyan ƙasashen ba haka abin yake ba. To idan muka waiwayi kasuwar duniya ko takardar kuɗi ta dala ce ta yi wata mummunar faɗuwa akan takwararta ta euro karan farko da take fuskantar wannan koma baya cikin fiye da shekaru 3, wanda ake alakantawa da yaƙin kasuwancin da Donald Trump ya taro tsakanin shi da kusan dukkanin ƙasashe, ko da yake ya fi shafar China da Turai. Rahotanni sun ce rabon da dalar ta ga irin wannan faɗuwa tun a watan Fabrairun 2022. Darajar takardar ta dala ta sauka da kashi 2 akan takardar euro, yayin da ta sauka da kashi 1 akan fan na Ingila. A wani yanayi da masana ke hangen yiwuwar wannan sabbin haraji na Trump da kuma martanin China ya jefa tattalin arzikin duniya a mashashara.
Haka. Godiya Azima Bashir Aminu.
To madalla.
RFI.
Ƙungiyar ƙasashen Turai ta bada kuɗin da ya kai euro miliyan 300 domin taimakawa Najeriya wajen daƙile tsatsauran ra'ayi da ke haifar da ta'addanci a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Hukumomi da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu sun jima suna bayyana muhimmancin amfani da hanyoyin da ba na yaƙi ba wajen magance matsalolin tsaro da ake fama da shi a jihohin arewa maso gabashin Najeriya. Wannan manufofi sun samu amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya da ma Tarayyar Turai, abin da ya sa Ƙungiyar Tarayyar Turai ta samar da euro miliyan 300 domin tallafawa ƙoƙarin daƙile ayyukan ta'addanci daga tushe. Jakadan Ƙungiyar Tarayyar Turai a Najeriya, Gulta Magot, wadda ya sanar da matsayin na AU, ya ce wannan ita ce kawai hanyar da za a magance ayyukan ta'addanci da ake fama da shi a bakin gabar tafkin Chad. To koya wannan tallafi zai yi tasiri, kuma me ya kamata a yi da kuɗaɗen don cimma nasara? Comrade Sani Musa Kondiga wani mai fashin baki ne kan harkokin yau da kullum a Najeriya.
To babu shakka wannan labari ne mai kyau ƙwarai, duk wanda ya ji shi kuma duk wani ɗan Najeriya mai ki, musamman ma mu 'yan arewa, abin da ya kaɗa ko arewa ta gabas ko arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, duka babu inda ta'addanci bai lalata ba. In aka ba da kuɗin nan, a tabbatar da an kafa hukumomi da kuma waɗansu sana'o'i da duk waɗansu abubuwan da ake ganin zai kawo yaƙi da talauci. A yaƙi talauci ba wai ga samari har ga manya ma. Sannan na biyu, a kafa Makarantun da za su karantar da kyakkyawar aƙida. In akwai sana'a ba talauci, to za ka ga yaron ma ko an koya masa wata mummuna aƙida ma bai ɗauka ba. To amma duk da haka dai aka kafa makarantun da za a koyar da miƙaƙƙun aƙidoji na addinin da kuma na zamantakewar duniya.
Profesa Lawal Jafar Tahir ƙwararre ne kan harkokin gabar tafkin Chadi, yana da tasa mahangar kan wannan tallafi.
In za a yi amfani da kuɗin ta hanyar da idace, ma'ana a nemi masana tsaro, a nemi waɗanda suka san ainihin abubuwan da i faru, a nemi waɗanda za su kawo shawarwarin yadda za a bullo al'amarin, hakika wannan kuɗi zai taimaka ƙwarai da gaske. Amma matsalar shine yadda za a yi amfani da kuɗin. Saboda irin wannan taimakon ba yau aka fara bayarwa a ƙasashen nan ba, kuma sai ka ga ba za ka ƙara jin labarin kuɗin ba, ba za ka ƙara jin labarin me aka yi da kuɗin ba. Daga nan kuma sai ka ji an koma neman taimako ta wata hanya daban kuma. Wannan shine matsalar, ba wani abu ba. Amma in har za a yi amfani da kuɗin ta hanyar da ya dace, gaskiya zai taimaka sosai wajen rage waɗannan matsalolin.
Rikici da ake fama da shi a yankin Arewa maso gabashin Najeriya cikin shekaru 15 da suka gabata ya bar mummunan tasiri a yankin tafkin Chadi, baya ga asarar dubban rayuka da raba miliyan mutane da matsuguninsu. Matasa da ke wannan yankin kamar Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal suna fatan matasa za su mori wannan shirin.
Wannan abu ya zo a daidai lokacin da ya dace, sannan ya zo a daidai kan gaba. A musamman idan muka yi la'akari da yawanci talauci, fatara da kuma rashin abin yi shine yake sa yawancin ake jan ra'ayin matasan mu ake sa su cikin kungiyoyi na ta'addanci. A don haka muna kira ga mahukuntan mu, idan har wannan tallafi ya shigo hannu, to a yi ƙoƙari a ga cewar matasan ƙasar sun amfana. So zahiri za a iya dakatar da wannan yawan shiga kungiyoyi na ta'addanci masu kama da tsatsauran ra'ayi da matasanmu na Najeriya suke yi.
Ana sa ran waɗannan kuɗaɗen da tarayyar Turai ta samar akwai fatan samun sauƙin shigar matasa ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wadda ake ganin hakan zai iya gurgunta ƙungiyoyin 'yan ta'addan kamar su Boko Haram, ISWAP da makamantansu. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To yanzu sai shirinmu na gaba.
Yau dai shirin rayuwa ta yayi duba ne akan wani batu da ke dagula lissafin mazan da shekarunsu suka ja a babin neman aure. Bai wuce yadda 'yan mata ke mayar da su tamkar injin cirar kuɗi na ATM ba, ta yadda da zarar magidanci ko kuma dattijo ya ce yana son yarinya, to fa shikenan ta samu asusun zarar kuɗi da ba a zubi. Wannan matsala na ci gaba da zama ruwan dare a tsakanin al'umma da ta sanya dattijai da dama kasa neman auren yara 'yan bana bakwai saboda fargabar yashe musu aljihu, duk da cewa ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Matsalar da wasu ke alakanta ta da rashin cikakkiyar tarbiyya daga gida.
If you borrow,
Wannan shine maudu'in da shirin rayuwa ta ya kalla a wannan rana. Kan hakan kuma mun tattauna da Alhaji Lawan Jet Kaugama, wani magidanci da ya taɓa tsintar kansa a hannun lashen moni, sai kuma Aisha Usman Yarima, uwa kuma mai sharhi akan al'amuran zamantakewa. Amma kafin nan ga rahoton abokiyar aiki Azima Bashir Aminu.
Rayuwata.
Tarin dattijai ko kuma mazan da shekarunsu suka ja ne yanzu haka ke fargabar tunkarar 'yan mata 'yan bana bakwai da sunan soyayya saboda fargabar tatse musu aljihu, kamar yadda wani magidanci ke cewa dama galibi waɗanda ke fuskantar wannan matsala su fake kai kansu.
Shi Bahaushe ya ce ƙwarya ta bi ƙwarya, dama in ta ba akushi ai za ta fashe. Kowa ya san matarsa. Idan ka bi matar da ba taka ba, kai ma ka san wahala za ka sha. To a matsayinka na babba wanda ka mallaki hankalin kanka, kai ka san cewa in ka nemi yarinya, in ba ita ta nuna tana ƙaunar ka da gaske ba, ko kuma yar dattijai ce, ko ta tana da hankalin kanta, ai kai ma ka san haka ne za ta faru. Sai tana kallon ƙyale-ƙyalen zamani.
Sai dai matashi irin baban gida na ganin ba kaɗai magidanta ke fuskantar wannan matsala ba, domin kuwa hatta su matasan aljihunsu kan zagonye da zarar sun faɗa hannun lashamoni da yadda suke ɗora masa dukkanin bukatunsu.
To wa'ansu za ka iya ka kawo su sai su maka daga bayan sun zo kana tare da su abubuwan komai su doki yaunin su dora maka. Amma wasu kuma Allah ya sa ka samu wata.
Sai dai ko me yasa matan ke wannan ɗabi'a? Mun ji ta bakin Yohanas Basiru wadda ke cewa tabbas haka abin yake, amma fa da dalili.
Ana tatsarsa kuɗi ne saboda Allah Allah yake ki wasu abubuwa, kina da burika da yawa wanda ke baki da kuɗin da zaki. To daga ya zo ko menene, anko ne, unguwa ce, credit.
A nata ɓangaren matashiya Fidi cewa ta yi ba fa su kaɗai ke da matsalar ba, domin galibi mazan nema ke koya wa matan kasancewa lashe.
Gaskiya yar Allah, abin da ke faruwa da laifin maza da laifin mata. Me laifin maza, laifin mata, ya danganta da sigar da mutum zai zo mai. Kin ga da fara akwai wanda zai zo ya dan manyanta, yana so ne ya aure yar yarinya wacce idan sun tashi za su karasa rayuwarsu ita da shi. To wannan idan ya zo da sigar da zai zo mata, ai mutum in yana son ki ba zai ma yadda ya fara baki kuɗi ko yana nuna miki, saboda me? Saboda rayuwa za ku yi ta dindindin ke da shi. Kaɗai in aka baka da su aiki kuma face face ɗin nan nata ka gani ka biyo. To duk lokacin da zaka zo ka ci zaka auri wannan, zaka rinka Ne dan kaga cewa ka kyautata mata, ka mata irin yadda take rayuwarta. To ita kuma gaskiya fa kar ka ga laifinta, ba wai zuƙa ka take ba, dama ita kanta abubuwan take amfani da su masu tsada ne.
Masu iya magana dai kan ce duk wanda ya sai rariya tabbas ya san za ta zub da ruwa.
RFI.
An gaida Azima Bashir Aminu da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawarta da magidanci Alhaji Lawan Jet Kaugama, wanda ya tsinci kansa a hannun lashen muna a baya.
Maganar gaskiya, na tsinci kaina sau ɗaya ko sau biyu, kuma abokaina ma masu yawa daga cikinsu na san su sun je, wani ya sai da motarsa, yarinya ta cinye kuɗin, wani ya sai da gonarsa, yarinya ta cinye kuɗin. Ni kaina da ke gani ina da wata mota a kori kura, sai sai ta wata yarinya ta cinye kuɗin gaba ɗaya tas. Ban sai wani abu da kuɗin ba, ban ɗinka riga ba, ina ta ɓare ɓare, ina rawar kafa, ina rawar jiki, amma dai ba komai, na bata da halinta, na bata da Allah. Kuma wanda kuma da ƙarshe ma da na yi tunani sai na ga cewa ni ne man ja kaina.
Me yasa ka ce haka? Kana nufin laifinka ne ya kai ka hannun lashe mauni?
Magana gaskiya laifina ne, dan an bani shawara kada na yi yarinya ta fi ƙarfin ka, na ce kuma zan jaraba. Kuma abin da ya bani mamaki da rashin jin magana ta, tare muke neman ta da wani suka fi ni kuɗi. Su kuɗin su da suke samu ban san aka suke samun kuɗin su ba. Ina kallon na zo ba mota ba kuɗi. Abokai na kuwa akwai wanda hidima aka kai shi gurin malamai ake masa addu'a kamar zai zare ma, dan ba da sunan sa ma.
Kenan za mu iya cewa laifin iyaye ne yake kai 'yan mata ga irin wannan ɗabi'a ko kuwa?
To magana gaskiya ni ban ga laifin iyaye ba, musamman iyayen da yawa su ba su da laifi, yaran sun fi laifi. Dan wasu 'yan matan ba lallai ba ne sun karɓo kuɗin ma a gurin mazan su kai iyayen su ma su sani, idan ta kai wa ƙawarta ko ta antinta ko ta yayarta ta aure ko ta gashi nan dai gashi nan misali. So iyaye ba su laifi a nan gurin, domin yawanci wallahi ba sama me ake yi ba.
Idan na fahimce ka, mazan ke da laifi a wannan babin ko kuwa matan?
Maganin wani abu dai kurin mu maza laifin mu da mun ga yarinya mai kyau ba mu da mu binciki mai halinta ko halin gidansu ko halin iyayenta. Wata ma ba ta iyayen ba, sai ta zauna a gidan mai kuɗi ta ce gidan babanta ne. To kai kuma da ka ga babban gida me kuka bincika? Kin ga wani abubuwan suna kai matsala kala kala. Zance na gaskiya kenan. Saboda haka kowa ya laifi, amma magana gaskiya laifin mazan ya fi yawa. Ka ga mace tana da kyau, me kun ka bi ta ka bincika hankali, sai ka zo kana bare bare. Ni kuna ga kyau ba shi ba ne, tarbiyya ce. Ni a gona mace mai tarbiyya ta mace mai kyau a wajena.
Ta wace hanya za a shawo kan wannan matsala?
Yana ga abu ne mai sauƙi, mu cire kwaɗayi mu maza, mu cire son zuciya. Su ma mata su cire kwaɗayi, su cire son zuciya. Idan za a yi aure, a yi aure don soyayya ba don wani abu ba.
Haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Aisha Usman Yarima, uwa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Za ta cewa a wannan lokaci yarinya tana da ƙarancin tunani, sannan tana jin tashin ta taso gashi komai na halittar ta ya cika a daidai wannan lokacin, tana jin ita ma mace ce.
Haka.
Amma kuma in tana ganin cikar zatin jikinta ya kai, to kwakwalwar kuma bata nuna ba. Sannan kuma a wannan lokacin ba a kai shekarun da za a ce har an wa rayuwa wani hange da tanadi ba. Don haka ita kanta a buƙata a mata sutura take dan abin kyale-kyale na zamani, kin san rai da marmari irin wannan.
Haka.
Sun taso kullum burinsa ta yi kwalliya, ta gyara jikinta, ta sa sutura mai kyau, ta riƙe waya mai tsada, ita ma zamani yayi da ita.
Haka.
To su kuma irin waɗannan da dai maza masu wannan shekaru masu yawa, za ki ga 60 da zuwa sama. To su kuma a lokacin kai ba sai an gaya maka rayuwa ta zo ƙarshe ba, tunda ko a musulunci an ce sittuna au saba'una, kai ba sai an ce ma rayuwa ta zo ƙarshe ba. To kullum so kake ka yaudara kanka, ai kai ma har yanzu ana yayin ka, kuma wai akan ce kare da kuɗinsa sun isha la haula. Don haka kullum a lokacin marmarin zuciyarsu waɗannan ƙananan yara masu abin nan ƙarancin shekaru saboda halittar. Don haka ba yau tatsarsu suke ba, ban gishiri ne in ba manda.
Haka.
Su suna sha'awar halittarsu na ƙuruciya, su kuma a lokacin da suke buƙata kenan waɗannan maza masu shekaru. Su kuma waɗannan yara buƙatar su, wa zai musu sutura, wa zai bata abin hawa, wa zai bata abinci, wa zai ɗauke mata nauye-nauyenta na kyalkyale na buƙata na zamani.
Haka.
To daga wannan buƙata in ta haɗu tashi da tata, sai kiga kowa ita yayi mata, shi ma kuma ya samu biyan bukatarsa. Kin ga tsiya ta auku, kasuwar buƙata ce.
Wato dai kasuwar buƙata.
Don haka tsiya ta auku. Idan ba sa'a aka yi ba aka ci karo da yarinyar ta samu cikakkiyar tarbiyya, ta rabe tsakanin tsaki da tsakuwa, to wallahi irin wannan kasancewa ya ɗebi shekaru masu yawa, ya zaga duniya, ya san rayuwa, kila ma da wata darura sai ya ɗauka ya ɗora mata. Idan kuma an yi dace shekaru ne na masu albarka cikin nutsuwa, sai ga yarinyar nan ni ina mata alkhairi ne saboda ina son ta, kila ma daga baya ya canja tunani ya ce to bari in aure ta.
Aisha Usman Yarima kenan, uwa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wadda ta mana fashin baki. Tambaya gare ku masu saurare. Ya kuke kallon lamarin na karɓar kuɗi da wasu daga cikin 'yan mata ke yi a hannun mazajen da ba aurensu za su yi ba? Shin ya batun yake a yankunan ku?
Sai mun ji daga gare ku.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 9.